السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, da cikin yardarsa da lamuncewarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan local government ta Tangaza a cikin Sokoto ko jihar Sokoto, a cikin wannan gari na Kalanjeni, ba don komai ba sai don ziyarar 'yan uwa na musulunci da kuma tunatar da mu abin da muka sani don mu gudu tare mu tsira tare. Muna addu'a masu garin wannan garin, Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka, kuma Allah ya ƙara yi musu jagora. 'Yan uwa talakawa mu da aka mulka, Allah ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya ga duk abin da suka ba mu umarni wanda bai saba ma magana Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu masaukin baki, shugabannin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Tangaza Local Government, muna addu'a Allah ya ƙara yi muku jagora yawa rayuwarku albarka. A yan uwa, insha Allahu, da yake babu lokaci ƙwarai, karatun da za mu yi ba zai zan dogo ba saboda ganin ƙarancin lokaci, kuma ga malamai nan zaune. Amma dai insha Allahu karatun da za mu yi, za mu ɗau aya ɗaya ne, ita ce farkon karatun, sai dai kila tana iya samun 'yan tagwaye da za a iya ɗan jona mata sai a kulle karatun. Allah ka yi mana muwafaka, ka samu haɗe abin da a daidai, kuma ka ba mu ikon aiki da abin da za mu haɗa, kuma ka sa masa albarka. Alaramma, za ka jawo mana ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
A wannan aya a jikinta ne karatun zai tsaya insha Allah. Mutanen Kalanjeni, mutanen Sokoto South, Sokoto North, Tirita, Tangaza, Bodinga, Wamako, Dange, wayanda muke nan da wayanda sauti ka kaima, Allah ya kira mu da sunan ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, suka yadda da Allah shine Allah, Allah shine abin bauta, Allah shi ka ba da umarni ba a zaɓi, ya yi daidai da ra'ayinka ko bai daidai da ra'ayinka ba. Duk umarnin da Allah ya baito abu ne mai alkhairi, kuma haka yake son abi. To Allah yana kiran waɗanda suke a haka a wurin shi. Me ya ce? Ku anfusakum, ku kare kawunanku, ku ba kawunanku kariya daga mi?
Wa ahalikum, da na iyalanku, matanku, ‘ya'yanku, da duk wanda a ƙarƙashinku. Alhamdulillah, ga jagoran wannan garin yana zaune tare da mu. Allah ƙara ma rayuwa ta albarka. Ka sani mutanen Kalanjeni suna da haƙƙi a kanka. Dan kana nan za mu ƙara tuna maka duk abin da zai iya sa su cutu rayuwarsu ta duniya da lahira, to wanda kaka iyawa kana da damar ka hana, Allah zai baka lada kuma ka ɗauke wannan matsayin, ka ɗauke haƙƙin da Allah ya baka. Ashe dolenka, wajibinka ne ka ga cewa ka kare kanka da na mutanen Kalanjeni da duk wanda a ƙarƙashinka, ba wai azabar duniya ba, ta lahira da ta yi matsala ka kare su, ko ta duniyan kuma ka yi iyawayinka na ganin abin da haka yi ka kare su. Don haka wajibi ne ka ga cewa ka buɗe wurare da matasanmu za su je su karanci addini, su san Allah, su san annabi, su iya sallah, su san badiya, su san ƙabliya, su san duk abin da ake yi, su san tsalki, su san yadda ake arwalla, ake hajji, ake zama aure, ake kasuwanci, ake zama da uwaye, ya ake magana da uwa, ya ake magana da uba. Duka haƙƙin ku ne. Kada ku bar mu mu yi ta shaye-shaye, ba mu sha wiwi, mu sha tattalin, ba mu da aiki sai ƙwallo, kuma ku samu na ido. To wannan ranar kiyama Allah zai tambaye ku, Allah zai tambaye mu. Ya kai dan uwa, kanka ji na ce mai gari, kai ma a gidanka matarka Allah zai tambaye ka, ɗiyanka Allah zai tambaye ka. Ta iya wankan tsarki? Ta iya wankan janaba? Ta iya in ta haihu jini ya ɗauke, ta iya wanka? Ko babu ruwanka, kai dai in ka kawo dawa, ka kawo abinci wane, kana ganin ka ɗauke nauyi. Wallahi baka ɗauke nauyi ba, wallahi baka ɗauke nauyi ba. Ranar kiyama idan ka batta jahila, bata iya ibada ba, bata iya sallah ba, bata san qabliya ba, bata san badiya ba, bata iya azumi ba, bata san mika bata shi ba, wallahi ranar kiyama in kai asallau, in kai asallau saboda sallah, wallahi sai ka samu matsala. Ko da komi naka ya cika, wallahi ita haƙƙin ka ta sai an jayo ka. Me yasa ka bar ta haka? Me yasa baka da ƙarhin da Allah zai ce a kai ta wuta ka ce wai isa? Wallahi baka da shi. Dan wannan ranar da ni da kai da kowa ba mai iya motsi in ba na ji sautin ƙafa ba, bale ma ka yi magana ka ce Allah ina da magana. A'a, ko ceto da za a yi sai wanda Allah ya ga dama ya ce wane, ka ce na'am ya rab, ya ce ceto wane, ceto wane, ceto wane. Ba wai mutum na ka ganin dama ɗaya sha iska bai ce na cece ku. A'a, Allah ne zai ba da wannan damar. To a ranar kiyama kai baka isa ba, wani naka bai isa ba, ba mai iya hidda wani, ba mai iya magana in ba da izinin Allah ba. Mala'ikun Allah gilazun ne shidadun, da ɗiyanka da matanka da masoyanka, duk wanda baka koya mai addini nan ba, ranar kiyama ba za ka iya bashi kariya ba daga shiga jahannama, ba za ka iya ba. Saboda me? Babu wanda zai iya yin komi in ba da umarnin Allah subhanahu wataala ba. Su kuma wannan mala'ikun Allah ya faɗa mana da ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha nasu wal hijara. Makamashin wannan wutar ba itace bane, ba karan rogo bane, ba karan maiwa bane, ba karan dawa bane, ba ya'i na za a ɗauko a kunna ba. Duwar watsu ne da mutane su aka azawa a kunna wutar, su ake aza. Yanzu kana son ka kona mutum sai ka zuba hetur sannan ka kunna wuta. To can shi aka azawa, shi an makamashin da duwar watsu da mutane. Alaiha mala'ikatun, wannan wutar akwai masu tsaronta, in ji Allah subhanahu wata'ala, gilazun masu kaushi, masu kaushi, da ka kalle su su yi ma azaba. Kamar yanzu ka yi azumi tun da sahe sai lokacin buɗe baki yayi, a buga zahi, ai zahi sosai, sai a kawo ma kankara a zuba mata ruwa ta yi sanyi, ka ɗauko za ka sha. Don Allah kana ganin tausan ruwan nan? Akwai mai ganin tausan ruwan nan? Yadda ba a ganin tausan ruwan nan, su su yi ma azaba. To shi Biyan bukatunsu shi a jin daɗin rayuwarsu. Ƙyallowarka da kukanka da wayonka bai dame su ba. Gilazun shidadun, masu tsanani ne. La ya asuna Allah ma amarahum, ba sa saba ma umarnin Allah. Ba iri na ba ne, ba irin ka ba ne, ba irin mu ba ne. Da Allah zai cewa mu yi gabas, sai ka ji wani ya ce, "Kai baba, mu dan yi gabas, mu dan yi, mu dinga mu dan yi wato." A'a, su ba su haka nan. Wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da Allah ya umurce shi su suke aikatawa. Ka koya ma ɗanka sallah? Kana zuwa masallaci da ɗanka? Ka koya ma matarka sallah? Idan za kana sallah kana ta sheta, in ka dawo kana cewa ta yi sallah, ko babu ruwanka, kai dai kayo sallah sallau, kai babu ruwanka da ita, akwai matsala. Ɗanka ko ka taho ka iske ya zaune saman itace, ka wuce wurin sallah, ka yo sallah, ka dawo ka iske shi bai yi sallah ba, kuma ka sa kai dai ka wuce. Wagga ba ta ishe ka, kuma ba ta ishe mu. Don haka wajibinmu ne mu sani cewa dole haƙƙinsu ne a kanmu mu koya musu sallah, mu je da su masallaci, mu koya musu duk abin da addini yake da buƙata da su. To in mun yi haka, mun ɗauke nauyi. Allah subhanahu wataala a wani wuri yana cewa, wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
La.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Nan Allah subhanahu wataala ke cewa, wa amur ahlaka bis sala. Ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da duk wani wanda ke bin a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ni da kai, Allah ke cewa, wa amur ahlaka bis sala, ka umurci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ku yi hankuri akan ba da wannan umarnin da kai da nacin da za ka yi a yi wannan sallar, to sai kun yi hankuri. La nas'aluka rizqa, Allah ce ban tambayar ka arzikin su wanda nake kawo ma kana ciyar da su. Duk wanda a ƙarƙashin ka, Allah ke kawo abin da aka ci da shi. Nahnu narzuquk, ni nake azurtawa, ba kai ba. Allah bai taba cewa ka min kaza ba, ko a tara kai ma Allah kaza. A'a, nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa, ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Allah ka samu cikin bayinka masu jin tsoron ka. Allah ka samu yi ƙarshen ƙwarai. Allah ka yaye mana kurakuranmu. Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Wato jama'a, ga malam ya kwaso wa'azi, amma kuma ga abin da ake ce ma nature, ma'ana mura ta ɗan riƙe mana muryan malam. Insha Allahu, inda rai da rayuwa da kuma lafiya, in Allah ya ƙara kawo mu wannan garin kuma malam yana da rai, to ku bi malam bashi. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Ba gare shi haka ta taba faruwa ba.